Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da Ramadana, barkanmu da azumi, barkanmu da karɓan wa'innan alkhairai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, Allah ya wajabta mana azumi daga lokacin sahur zuwa lokacin buɗe baki. Wato daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana shi da cewa lokacin da ya bayyana mana farin zare daga bakin zare, zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana shi da cewa cikin dare. Ma'ana daga lokacin da alfijir yake gab da ketowa zuwa lokacin da rana za ta faɗi, dare ya shiga. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana azumi a tsawon wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sunnanta mana mu dinga yin sahur a lokacin da za mu ɗauki azumi, kamar yadda ya sunnanta mana mu dinga yin buɗe baki bayan mun sha ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ya ku musulmi, ku yi sahur, domin a cikin sahur akwai albarka. Ɗan uwana, ko da baka iya cin abinci a lokacin sahur, ka yi ƙoƙari ka yi sahur daidai lokacin da yake a ƙarshen dare ne kafin ketowan alfijir. Akwai albarka a cikin wannan sahur ɗin da za ka yi sosai, kamar yadda annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi. Wajen yin sahur ɗin, ka yi sahur da abin da yake ba shi da nauyi. Kar ka yi sahur da abubuwa masu nauyi wanda za su wajiga gabanka, za su cutar da cikinka. Ka yi sahur da abin da yake mara nauyi daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare maka, ko kuma ka yi sahur da abin da yake shine zai taimake ka cikin kar azuminka ya baka wahala, domin Allah baya nufin wahalar da kai. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku damuwa a cikin addini ba, bari Allah ya sanya muku addini ya zama muku kayan sauƙi ne, ya zama muku hanyar rayuwa, ya zama muku hanyar da za ku sadu da shi a yadda kuke so. Sannan ɗan uwa, ka yi buɗe baki. Ka yi buɗe baki a lokacin da a rana ta faɗi, ma'ana dare ya shiga, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta ambata shi daga sukun layl, dare ya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kwaɗatar da mu da mu yi buɗe baki kuma mu gaggauta mun buɗe baki. Annabin rahma sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu wannan lokaci, kamar yadda aka kwaɗaitar da mu lokacin sahur. Lokaci ne na addu'a, lokaci ne na koma ma Allah, lokaci ne na neman gafara, domin a daidai wannan lokacin ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke saukowa sama ta duniya, yana neman mai neman gafara ya bashi, yana neman mai neman arziki ya bashi. Hakan lokacin buɗe baki lokaci ne na saduwa da Allah. Saboda haka a daidai wannan lokacin ka yawaita addu'a, ya kai ɗan uwana, ka yawaita addu'a. An rawaita addu'o'i da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar. Yana daga cikin abin da annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi yayin da zai yi buɗe baki, ya ce, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ko kuma ya ce, dhahaba az-zama'u wa ibtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wa'innan da sauran zikirori da aka rawaito, ka yawaita yin su a daidai lokacin da za ka yi buɗe baki. Ka ifragul kalbi, wato ka karkaɗa zuciyarka ga dukkanin abin da ba Allah ba a daidai wa'innan lokutan. Kai submission, total submission, ka miƙa wuya, cikakken miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin yin hakan zai ribatar da kai a rayuwarka ta yanzu da ta anjima. Zai ribatar da kai ya gadar maka da rayuwa ingantacciya ta har abada. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi ayyukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara daɗaɗa rayukanmu kamar yadda daɗin mu ke cikin sahur, daɗin mu ke cikin buɗe baki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.